Mun ƙare littafin kasuwanci. Wa ila kitabil ahkam, sai kuma littafin da ke bayani game da hukunce-hukunce, wato al-ahkam jam'i ne, littafin da ke bayani a game da hukunci da ake yi a shari'a a kotuna. Wasu malaman sukan ce kitabul aqdiya, littafin alƙalanci, wasu kuma su ce kitabul qudati, alƙalai, littafin da ke bayani akan al'aqdiya, hukunce-hukunce na alƙalanci da ake yi tsakanin ɗarafai ne, ɓangaren wanda yake ƙara da wanda ake ƙara. To sai a samu alƙali sai ya yi hukunci tsakaninsu. Me yasa? Saboda ita wannan rayuwar, idan babu jami'an tsaro, babu hukuma, babu doka, to matsaloli da yawa za su faru. Hatta wannan karatun da muke yi ba lallai ba ne mu yi shi. Me yasa? Saboda yanayin da zai bayu wajen rashin tsaro. Amma idan aka ce akwai hukuma, hukuma akwai jami'an tsaro a ƙarƙashinta, akwai alƙalai, dukkaninsu hukuma ne kuma ƙarƙashin hukunci suke, kuma ƙarƙashin hukuma suke. To wannan zai taimaka wajen ba da kariya wa ɗan adam, kariyar jikinsa. Ba kowa ne zai zo ya taɓa mai jiki ba, lafiyar jikinsa, jininsa, dukiyarsa, mutuncinsa da sauransu. Me yasa? Idan wani ya keta wannan, to za a kama shi a kai shi a mai hukunci. Hukunci kuma ya danganta da yanayin laifin mutum. Akwai wanda za a yi wa mutum bulala, akwai wanda za a ɗaure mutum a kai shi gidan gyaran hali, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye. Akwai wanda za a ci shi tara. Ma'ana dai za a yi mai wani hukunci da ɗabi'arsa ta ɗan adam ba zai so wannan abun ba, dole ce za ta sa ya karɓa, amma a yadda yake baya so. To gobe zai kiyaye, ba zai ba, zai kuma hana ɗan uwansa ya aikata wannan. Amma idan babu hukunci, to abubuwa da yawa za su faru. Yanzu ma akwai kotuna kala-kala, akwai jami'an tsaro kala-kala, akwai hukuma, amma tare da haka abin yana da barazana da ban tsoro. Auna mun kuma ce ba ita. Ranaku nawa ne kotuna suke zama? Ka je ka saurari shari'a kala-kala ka gani an yi, amma wani yadda ka san bai taɓa zuwa ba, ko bai taɓa ji ba, ko bai taɓa gani ba, ko bai taɓa jin labarin an yanke wani hukunci ba, in ya tashi haka zai zo ya ɓarnarsa yadda yake so. To don haka al-Imam Ibn Majah, Allah ya mishi rahama ya gafarta mashi, sai ya ƙulla mana littafin da ke bayani game da hukunci da ake yi a kotuna, hukunce-hukunce. Wato ku kiyaye, idan muka ce hukunce-hukunce muka yi shiru, yana iya ɗauka wata ma'anar daban, ma'ana hukuncin alwala, hukuncin sallah, hukuncin, to ba wannan ba. Hukuncin da za a yanke ma a kotu idan ka aikata laifi, nan ba limamin gari ba ne mai wannan aikin, nan ba mai fatawa ba ne mai wannan aikin, a nan ba mai karantawa ba ne mai wannan aikin, alƙali ne kaɗai. Wannan abin da za mu karanta ya shafi alƙali ne shi kaɗai. In banda alƙali bai shafi kowa ba. Alƙali sai wanda suke taimakawa alƙali, wanda yake ƙarƙashinsu, shikenan. To amma za a ji hukunci kuma kamar ya mun ce ya shafi alƙali, in kai laifi aka kai ka aka tabbatar kai laifi, za a yi ma hukunci. To amma kafin ga nan za a gaya ma zina haramun ce, Hukuncin ta kaza, hukuncin kaza kaza. Yanzu ko da ba a je kotu ba, dama in dai a shari'a ne ka san hukuncin abin, shikenan. Yanzu da ni da kai mun sani, limamin gari ya sani, mai maku sallah ya sani, mai ba da fatawa ya sani, amma a yankewa mai wannan laifin hukunci kuma ba mai wannan ikon sai alkali, shikenan. Shi yasa wani lokacin sai ka ga, a'a, to ai na san wanda ya kaza hukuncinsa kaza, amma yanzu an je kotu, to me yasa ba a yanke hukuncin ba? Eh, saboda kai hukuncin ka sani, baka san kuma yadda ake iya yanke hukuncin ba. Kila akwai abin da alkali ya kalla ya yanke wannan hukuncin. Akwai abubuwa da yawa, ita shari'a sarƙaƙiya ne da ita. Da haka kai kawai hukuncin ka, tunaninka wane ya yi kisa, to kawai a kashe shi. Ba haka ake ba. Akwai abubuwan da za a kalla. Shi yasa sai ka ce, ah, ai gashi iri-iri, nassi ne ko aya ko hadisi ko ijma'in malamai cewa wanda ya aikata kaza, to sai alƙali ya gano, eh, ai da ya aikata ga kaza, ko kuma har yau abin akwai sarƙaƙiyar da alƙali so nawa zai je ya addu'a, ya roƙi Allah, Allah ya buɗa mashi yadda zai yanke hukuncin gobe, saboda shi ma ɗan adam ne. Ba wahayi ake wa alƙalai ba, lantana ka ce wahayi ake musu su fitar da hukunci. Abin da ya bayyana gare su na hukunce-hukunce, na abin da suka karanta da ijtihadi da shari'o'in da suka yi gogayya a baya, ko wanda suka yi shari'a a baya suka zauna da su, shi ke taimakawa da taimakon Allah subhanahu wataala wajen yanke hukunci. Amma in ba wannan ba, kai kawai zaune suka ce ai kawai cike na aje a kashe shi. Shi yasa ɗaukar doka a hannu take da matsala da yawa. Amma kuma a gefe guda a ƙasarmu, wani lokacin abin da ya sa mutane suke fusata, rashin yin hukunci ga waɗanda suka aikata laifuka da yawa da ya dace da su. To wannan shi ke bayuwa a ɗau hukunci a hannu, Allah ya kiyaye. Amma laifi ne ɗaukar doka a hannu. Amma kuma a gefe guda ba daidai ba ne a kama mutum ya yi laifi, 'yan sanda su gabatar da shi, a mai bidiyo a ce ya aikata laifi kaza, a kai shi gidan gyaran hali, gobe kuma ka ga ya dawo. Da da ya dawo ma ya tuba, ai da sauƙi. To sai ga an ƙara dai kama shi a irin wannan laifin, an ƙara gabatar da shi. To kaga irin wannan dole zai fusata mutane, domin dai in alƙali ya hukunci, to a gefe guda kuma alƙali ne yake warware wannan, domin alƙali ne yake fito da shi. Jami'an gidan yari ba su da damar da za su fito da mutum sai da hukuncin, sai da umarnin alƙali. Jami'an gidan yari ba su da damar da za su kai mutum su ɗaure sai da umarnin alƙali. Kenan alƙalin ne mai laifi. To shi yasa abubuwan da za mu karanta na alƙalanci da hukunce-hukuncen laifuka, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: كتاب الأحكام, littafin hukunce-hukunce na alƙalanci. Babu zikiril qudati, babin da ya zo na ambatan alƙalanci, alƙalai, ambatan alƙalai. Menene alƙali yake samu? Menene hatsarin alƙalanci? Alƙalanci kenan, alqudati, alƙalanci, alƙalai da alƙalanci kenan. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا معلى ابن منصور عن عبد الله بن جعفر عن عثمان بن محمد عن المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga ma'aiki tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, man ju'ila, man ju'ila bil bina'i lil mafa'uli, man ju'ila, duk wanda aka sanya shi, qadiyan, ya zama alƙali, bainan nasi, tsakanin mutane, faqad zubiha bi ghairi sikinin, an yanka shi ba da wuƙa ba. Duk wanda aka bashi alƙalanci, aka ce ka zama alƙali daga yau, to kamar a ɗau wuƙa a yanka shi ne. Gara ma yankan wuƙar da sauƙi, yanka nawa ne aka yi mutum ya warke, aka yi mai ɗinki, ya sha magani aka, amma wannan an jefa ka cikin hatsari babba. Waye yake sanya alƙali? Hukuma ɗin. Har jarabawa ake jewa a yi. A'a, to me yasa? Eh, saboda to in ba alƙalin kuma ai akwai matsala. To kuma ga hatsarin da ke ciki. Eh, to shi yasa aka ce su tsaya su ji tsoron Allah, ba sani ba sabo, ga dokoki, ga shari'a, ga kaza. To in suka yi wannan fato kuma suna da falala, suna da ladan da kai kuma baka da shi. Su kuma akwai wata falalar su na wannan aikin. Hatsarin fa in suka yi son zuciya.
Shi yasa za mu karanta akwai wasu yanannuka da ba a so alƙali yana cikin su ya hukunci, ko da iri yanayi ne. Wannan yanayin in mutum yana ciki ba daidai ba ne ya alƙalanci. An gane? To wanda yake man ju'ila qadiyan, wanda aka sanya shi alƙalanci ya zama alƙali bainan nasi, tsakanin mutane, faqad dhubiha bi ghairi sikin, to an yanka shi ba da wuƙa ba, da abu mai kaifin da ya fi wuƙa kaifi. Ma'ana rayuwarsa tana cikin hatsari idan kaucewa son zuciya da kuma kaucewa wani abu da yake mai matsala. قال حدثنا علي بن محمد ومحمد بن إسماعيل قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسرائيل عن عبد الأعلى عن بلال بن أبي موسى عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سأل القضاء. Ko da dai hadisin da'ifi ne, amma kuma haka yake. Wanda ya je ya nemi alƙalanci, wakila ila nafsihi, sai a bar shi da wayansa, sai a bar shi da dabararsa. Wa man jubira alaihi, wanda kuma tilasta mai akai, nazala ilaihi malakun fasaddadahu, sai Allah ya sauka mai da wani mala'ika da zai shiryar da shi, ya shiryar da shi kan daidai. To hadisin da'ifi ne, amma ma'anarsa mai kyau ce. Man sa'ala al-qada, wanda ake nufi daban. Yanzu aka ce ana yin jarabawa za a ɗauki alƙalai. Ka karanci shari'a a civil law, ka je ka yi wasu kwasa-kwasai na shari'a, yanzu kuma kana so ka zama alƙali. Sai aka ce ana ɗauka alƙalai ana yi masu jarabawa. To sai ka je ka nema, ka shiga cikin wannan? A'a, baka shiga ciki ba. Za ka je ne saboda abin da ka karanta ne, kuma kana so kai ƙoƙari kai amfani da wannan abin da ka karanta don ka samu falala. Kana so ka ba wa ƙasar ka dama, ka ba ta gudunmawa da al'umma ka wajen kare ɓata gari da kare laifuffuka. Ba ka shiga ne don rashawa da cin hanci da son zuciya ba, wannan babu laifi. A'a, ka je ne don wata manufa, ka huta haushinka kan wani, ko cin hanci da rashawa da sauransu, ko kuma kwata-kwata baka karanci shari'a ba, baka karanci alƙalanci ba, baka san komai game da wannan ba, sai aka ba da kuɗi ko aka wani yanayi dan ka je ka yi, nema kake kai don wani abu. To wannan shine wannan yake cikin wannan narkon. Amma wanda ya karatu, ai in ma ya je za a mai jarabawa ne in ya cancanta. In ba haka ba, so nawa kana zuwa kana jarabawa sai ka ci, in baka ci ba shikenan. So nawa kana yin jarabawa ka zama alƙali ba a ɗauke ka ba. Kuma alƙalan nan, mu dai musamman alƙalan mu na jihar Kano, shari'a court da muke da su da gaba ɗaya, nawa ne albashin su? Albashin alƙali in ka ji sai ka tausaya musu. Albashin nasu ba wata tsiya ake samu da shauransu, in banda wahala da wani a zo ma a ce da rabon gado kotu za a zo, alƙali ne. Mace ta mutu ta yi kaza, alƙali ne. Miji ya saki mace da 'ya'ya kaza, alƙali ne. An yi kaza, an yi kaza, alƙali ne. Duka kullum cikin sulhu, cikin gyara, cikin a hana janyo wani haƙi wanda aka dannewa kawai, duka aikin alƙali ne. To shi yasa alƙalanci akwai falala da lada in aka daidai, ko ba komai wahala da ke cikin ka kalle ta za ka gani, amma kuma akwai tsoratarwa in aka yi son zuciya. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا يعلى وابو معاوية عن الأعمش عن عمرو بن مرة عن أبي البختري عن علي قال، daga Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ba'asani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-Yaman. Manzo Allah tsira da mace Allah su ƙara tabbata gare shi ya aika ni zuwa Yaman. Fa qultu ya Rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, taba'athuni wa ana shabun, Ka aika na alƙalanci ina matashi na, aqdi bainahum, zan yi hukunci tsakaninsu, wala adari mal qada'u, ban san kuma nau'in alƙalancin yadda zai zama ba a wani yanayin hukumarsu. Ban taɓa gwada alƙalanci, shine ma'anarsa. Ba yana da ba shi da ilimin alƙalanci ba, ba shi da yin, a'a, ban taɓa yin alƙalanci ba, abin akwai nauyi, ban san ya zan yi hukunci tsakaninsu ba. Qala, sai Sayyidina Ali ya ce, fa daraba bi yadihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya sa hannunsa mai daraja da albarka, fi sadari, ya bugi kirjina. Thumma qala, sai ya ce, Allahumma hdi qalbahu, Allah ka shiryar da zuciyar Sayyidina Aliyu ta zama kan daidai wajen yanke hukuncin alƙalanci. Wa thabbit lisanahu, Allah ka tabbatar da harshensa wajen yin hukunci da alƙalanci. Fama shakaktu, qala, fama shakaktu ba'du fi qada'in bainan nas ko bainan ithnaini. Sai na ne ce tun daga nan ban taba kokwanton yin hukunci tsakanin mutane guda biyu ba. Me yasa? Saboda Allah ya karɓa addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja da albarka da yasa hannunsa mai daraja da albarka ya bugi kirjina. Me yasa? Saboda nan zuciya take, nan ne makonkwada, matattara ilimin da ma'ajiyar abubuwa. To a nan sai mu fahimci cewa ashe kaga shi sai na Ali umarta safe. To idan mutum ya zama alƙali laifi ne, ya za a yi manzo Allah sai ya sa ɗan uwansa, ƙaninsa wanda ya taso a kulawarsa, sirikinsa, jarumi mai ilimi da ƙarfi da ƙarfin hali da ƙarfin zuciya, ya ba Sayyidina Ali? Ashe alƙalanci abin so ne dole, saboda me? Saboda a rage ɓarna a ƙasa, a rage abubuwa da yawa. In ba alƙalai akwai matsala kenan, in ba hukunci akwai matsala kenan. To in aka san mutum ya dace zai iya yi, yana da ƙarfin halin da zai yi da iliminsa, iya bayan yadda ya dace, shikenan. In ba haka ba, iya rabon gado kadai nan karatu kawai muke yi. Za mu zo littafin rabon gado insha Allah, mu dan karanta wasu masaloli, za ga kan duk rigimar da za a zo ana yi, ai kaza, wane yau wane raddi, wane, ana ta rigima, ana ta, to a zo a ɗauko gado a ce ya raba, kowa sai shi. Daga nan kuma ba maganar raddi. Me yasa? Saboda ilimi ne ake buƙata kwabo da kwabo, ka fitar da iliminka. Kuma aya ta ce wani za a ba shi ɗaya bisa kaza, wancan ɗaya bisa kaza, to wannan ɗaya bisa kaza ɗin nan raba shi aiki ne ko? In ba haka ba, mutum ne ya mutu ya ban mahaifiya da mahaifi, to ya za a ba mahaifa? Ya ban mata, ya za a ba mata? Ya bar ɗa ko ‘ya'ya, ya za a ba ‘ya'ya? Daga nan sai ko mutum ya shiru. To ashe ko daga nan ka jinjina wa alƙalai ke. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Sayyidina Ali addu'a, kuma Allah ya karɓa addu'ar, ya zama alƙali. Da haka Sayyidina Ali alƙali ne. Babu tagalizi fil haifi war rishwa. Kai ne baka ji ni ba. Eh? Fata ma rai ne? Ko baka ci abinci ba ka to? Mun ƙara zaman bazara kana yana lokaci. Kai baka lokacin da kake neman aure ma baka yi shakka ba sai da kuma kai aure. Maimakon ka samu litaskunu ilaiha. Babu tagalizi fil haifi war rishwa. Babin da ya zo na kausasawa, an kausasa, akwai kausasawa ga alkali da jan hankalin alkali fil haifi bi ma'ana fil jawri wal maili, kada ya zanto ya zama azzalimi. Alhaifi ajjawru, jawru zalunci.
Kausasawa da tsanantawa da jan hankalin alkali kada ya zalunci, wal maili, da karkata zuwa ga wani abin da yake so na son zuciyarsa wajen hukunci, war rishwa, da kuma cin rashawa. Babin da ke nuna tsananin laifin a kama alkali da zalunci. Kun ga nan aka fitar da rahoto, wani alkali a wata jiha, shekaru ma 2 ko 3 baya fa, ya je wannan ya ci hancin mai ɗaurewa, yanzu an ɗaure shi, sai ga shi an kama shi, an mai hukunci. Shi ma inda yake tura wasu, shi ma an tura shi kuma, saboda dama ai ba wanda ya fi ƙarfin wannan dokar da sauransu. An yanke mai hukuncin kaza da kaza da kaza, kuma alƙali gashi. To shi yasa tsanantawa da kausasawa a cikin zalin alƙali ya zama alhaif fil haifi haifi aljawru azzulm, zalunci, wal maili, da karkata wajen son zuciyarsa a cikin hukunci, war rishwa, da kuma cin rashawa. قال حدثنا أبو بكر بن خلاد الباهلي قال حدثنا يحيى بن سعيد بن سعيد القطان قال حدثنا مجالد عن عامر عن مسروق عن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من حاكم. Ko da dai hadisin da ifi ne, amma ma'anarsa tana da kyau. Babu wani mai hukunci ya hukumu bainan nasi, da zai yi hukunci tsakanin mutane, illa ja'a yawmal qiyamati, sai ya zo ranar alƙiyama. Duk wani alƙali da ya taɓa yin alƙalanci, za a zo da shi ranar alƙiyama. Wa malakun akidun bi qafahu, mala'ika yana riƙe da ƙeyarsa, ya taso shi gaba. Thumma yarfa'u rasahu ila samai, sai shi mala'ikan da ya taso shi gaba sai ya ɗaga kansa zuwa sama. Fa in qala alqihi alqihi, idan aka bashi umarni aka ce wurga shi, jefa shi, alqahu, sai ya jefa shi fi mahwatin, a wani guri, a wani guri, mahalli kenan, shine mahawatin, guri, mahalli. 40 karifan, sai ya yi tafiya shekara 40 a wurga shi, sannan ya je wuta jahannama. Shekara 40 fa tafiya kawai yake, kuma dai jifa fa aka ce, waye jefa shi? To jifan mala'ika ya ka gani? Kaga wannan sai baka tsoro a alƙalancin mutum ya son zuciya, ya zalunci. To illa kuma alƙalancin, ko da a samu hukuma ta shiga ɓangaren shari'a, akwai matsala. A ce gwamnati ta shiga ɓangaren shari'a, akwai matsala, domin kai tsaye ya zanto daga sama za a ba alƙalin, ba ma wai gwamna ko wani sarki ko kaza ko shugaban ƙasa zai kira alƙali ba, a'a, shugaban alƙalin yana da na sama da shi. To alƙalin sama da shi za a kira a ba umarni, ya ba wannan umarni a canza abu kawai. To kaga wannan akwai matsala. A gani in ya zo ka ce ai sa shi aka yi, to ya ji aikin ma, in ya ji aikin yana da iyali, da me zai ci da su? Kuma kila akwai barazanar rayuwarsa. In yayi zalunci, ya za a yi? Na'am, ya ajiye, ya dogara ga Allah, saboda kan gaskiya ya ce zai yi, Allah zai kawo mai mafita. To a gefe guda, wa ya kamata ya faɗa? Gwamnati kar ta taɓa yadda ta shiga ɓangaren shari'a, saboda matsala za a samu. Ba wanda ya fi ƙarfin doka. Kuma in ta shiga ita, idan ran da ajalin gwamnatin ya ƙare, shi alƙalin ƙila yana nan, tenure gwamna ko shugaban ƙasa za ta ƙare. To idan wani ya zama shugaban ƙasa, shi ma sai amfani da wannan mai hukunci. A akwai matsala ke. Kun manta take, eh? Ita wa? Eh, to abin ya dawo kanta da kanta, kuma ita zai kwara.
Bakina ni da na tashi bayani, me na ta bayani? Na'am? Ni da na tashi bayani me ne ta cewa? Eh? A'a, ya ba maimaita ba, ba ya maimaita ba. A'a. Ce maganar da'ifanci daban, ai kai ba maganar wannan kake ba. Kana maganar kai a zahiri baka ga maganar, sai na ce mai baki na ya ta bayani, sai kai shiru. To kuma ka yi shiru? Me ya kamata ka yi? Eh? Ya kai shiru? Na gaya maka mace tana da matsala, ka ƙi yadda. Gashi nan ba je ko ina ba. قال حدثنا أحمد بن سنان قال حدثنا محمد بن بلال وإمران القطان عن حسين يعني بن إمران. Za ka yi kai ma ba dariya kake ba, an ce sai nan da wata guda za ka shiga ciki. Ana bi gara ma shi nashi. Ana bi Ishaq Shaybani ana Abdullah bin Abi Aufa qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah ma'al qadi. To nan an ce Allah yana tare da alƙali. Akwai buƙatar fasara ko ƙarin bayani? Bahaushe ce Allah yana tare da mu, me yake nufi? Taimakonsa. Ko yana tare da shi kamar yadda kuke tare da wannan? Zai taimake shi. Haka ne? Ai Allah yana tare da mu insha Allah, ma'ana zai taimake mu, zai ba mu nasara. Haka ne? Da kariya. To inna Allah ma'al qadi, Allah yana tare da alƙali, kowaye ma, kowane alƙali, malam yujur, matuƙar bai zalunci ba. Fa idza jara, in yayi zalunci, wakalahu ila nafsihi, sai ya ƙyale shi da kansa, da wayansa da dabarar, sai Allah ya ƙyale shi. Yanzu ka ƙara gani ya fito. Kaga ai a zahiri babu inda aka yi maganar wannan, amma ka ce Allah yana tare da alƙali, har na gidanmu, har na gidanku. Alƙali ne, eh, Allah yana tare da shi da taimakonsa da bashi kariya, in dai bai zalunci ba. In yayi zalunci, to Allah babu ruwansa da shi, shikenan. Na? A alƙalai ake nufi. A shi alƙalancin gida wannan a zamantakewa ta iyali an hana mutum ya karkata ɓangare kaza kaza, ɓangare kaza, ya zalunci wannan. Duk inda aka yi alƙalanci, ake magana alƙalanci na kotu ake nufi. Amma kuma yadda na kotu ya yi laifi, aka ce laifi ya ka, to duk wanda ya zo ya ko sulu ya zo ya yi alƙalanci ya san zuciya, shi ma yana da shi, sai dai shi ba irin wa'ancan manya-manyan bajiman zunuban ba ne. Amin. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا ابن أبي ذئب عن كاله الحارث بن عبد الرحمن عن أبي سلمة عن عبد الله بن عمرو قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعنة الله على الراشي والمرتشي. Allah ya tsinewa wanda ya ba da cin hanci da wanda ya karɓi cin hanci. Allah ya la'anci, ya tsinewa, ya nesa tashi da rahama wanda ya ba da cin hanci da kuma wanda aka bawa. To nan a mota ka ce aka zalunce ka, aka ƙwace ma, aka je ana shari'a, aka buƙaci ka ba da wani abu wanda sai ka ba da wannan abu motar ka za ta fito, za ka bayar ko ba za ka bayar ba? Na'am? Ba ce aka yi za ka bayar ko ba za ka bayar ba, ban ce ni a magana ta ban ce takura ma kai ba, cewa ne motar ka ce aka zalunce ka, aka je hukunci, sai aka buƙaci ka ba da wani abu, wannan abun in ka bayar motar ka za ta fito, za ka bayar ko ba za ka bayar ba? Za ka bayar. Baya cikin rashawa. Ƙwarai kuwa. A'a, tsaya mana.
Dole za ka dan dole za ka bayar, baya cikin in ka ce ba za ka bayar kuma sai su hana. Ko shi ba.
To ai kaga ba ka fahimci magana ta ba. Motar ka ce aka zalunta, waye zalunce ka? Ban faɗa ba. Sai aka je ana yi ma hukunci, ban faɗi wanda ya ma hukunci ba. Ƙila wanda ya ma hukuncin ba shi ne ya zalunce ka ba, ko shi ne? Misali, wani ne mai kuɗi ko wani abu wanda shi ya zalunci mutum abu ne mai sauƙi a gurinsa, sai ka je ka kai ƙara, aka yi iya yadda aka wannan, in ba dan ma taimakon Allah ba, ba za a samu wannan abu ba. Sai aka samu abin yadda yake, bai taba ba. Aka buƙaci to akwai abubuwa da dama da za a kawo, za a kawo kaza, za a kawo don motar ka ta yi. Sai ka ce to wannan wato ba da kuɗi dan a fito ma da haƙƙinka ba laifi. Ɗaya ke ba da kuɗi don kare mutuncinka don wani abu, saboda zalunci ne in aka yi kaza kaza, sai in baka ba da kuɗi ba za ka kare mutuncinka ba, shi ke. Amma zaluntar wani aka yi, ka ba da kuɗi don a zalunce shi, to rashawa ne in ka bayar. Shi ba wancan duk abin da zai zanto ba wajen ciro haƙƙinka ba ne, ba wajen kare martabarka ba, a wajen zalunci ne, to shi kenan. To akwai ko mai kama da wanda kai kake nufi kai Jamilu, wanda takura ka aka yi ba ka so sai ka bayar, wannan kai baka da laifi, shi wancan shi ne mai laifi. Tunda in ba gane ba, nan fa tsine wa mutum biya kai. Eh, to ƙarƙashin wannan, jami'an tsaro ne akan hanya, a ƙa'idar doka ba a ce su anshi kuɗin kowa ba. Cewa kai su cikin ɗin motar ka, su duba duba ka ka wuce. Akwai masu duba mutum, akwai masu duba mota, ko akwai masu duba kaya. To in masu duba mutum ne, su duba ka ka wuce. In masu duba mota ne, su duba mota ta wuce. In masu duba kaya ne, su duba kaya su wuce. To sai duka su uku kowanne yana iya ansa kuɗi ko babu? Masu duba mutum suna iya ansa kuɗi, masu duba mota suna iya ansa kuɗi, masu duba kaya suna iya ansa kuɗi. A nan gurin ba mahallin ansa kuɗi, misali a tsarin aikin ko a tsarin gurin ko a tsarin rana ko a tsarin abin, ba a ce a bayar ba. Amma baka bayar ba, za su ɓata ma lokaci, tsare ka dare maka ko na, sai ka bayar, nan su suka zalunce ka. Idan kuma dokar ƙasa ce ta ce in kayi kaza a ci ka tara, ba ta yi laifi ba, kai ne kai laifi da ka kare doka, shikenan. To sun tsaya su jami'an tsaron, ƙila ₦50 ake ba su ko 100. Su wa'innan sai suka nuna sai an ba su 1000 ko 500. Kai kuma gato a lodi na ba 1000, irin haka irin haka, nawa zan bayar? Da ka zo sai ka ƙi tsayawa, ka tafi a guje. Ashe ba guri ɗaya suke ba, ko wani can, ko wani can, ko wani can. Kana tafiya fa da gudu, sai ka waigo, kai dai baka tsaya ba, sai ka waigo kana zagin su, ko su suka zage ka kana rama, ko kai kake zagin su. Kana can kana waigowa ba kullum pop, sai ka make wani cikin su ya mutu. Sai za ku ka fara ko babu? Babul hakimi yajtahidu fa yusibul haqqa. Babun da ya zo na alƙali ne da aka kawo mai shari'a, kowace shari'a da yadda take zuwa. An kawo mai shari'a, ya kalli girman shari'a, ya yi iyayensa, ya yi binciken, ya yi binciken. To da ya zo yin hukunci, ya yi hukunci, sai iya ƙoƙarinsa, ya yi iya ƙoƙarinsa, fa yusibul haqqa, kuma da ya yi ƙoƙarin sai ya dace da gaskiya, ya dace da daidai. To me ladansa? قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عبد العزيز بن محمد الدراوردي قال حدثنا يزيد بن عبد الله بن الهاد عن محمد بن إبراهيم التيمي عن بسر بن سعيد عن أبي قيس مولى عمرو بن العاص عن عمرو بن العاص أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول.
Ya ji ma'aiki tsira da aminci Allah su kara tabbata gare shi ya ce, idza hakama al-hakimu fajtahada fa asaba, idan mai hukunci yayi hukunci, da yayi hukunci sai yayi ƙoƙari, yayi iyayensa, sai ya dace da daidai, falahu ajrani, yana da lada guda biyu. Wa idza asaba wa idza hakama fajtahada fa aqta falahu ajrun. Da ya zo yin alƙalanci sai iyayensa ba son zuciya, ba karkata wani ɓangare, iya gaskiyarsa, iya adalcinsa kenan, ya iyayensa, amma fa aqta, sai ya kuskure, falahu ajrun, yana da lada guda ɗaya. قال يزيد: فحدثت به أبا بكر بن عمرو بن الحزم فقال: هكذا حدثني أبو سلمة عن أبي هريرة. Idan mutum zai alƙalanci ya yi iyayensa, kar ka ce to me iyayi, ai aya ce kawai da ya akwai abin da zai zo ma ka daɗe iya tunaninka baka ga wata aya sarahatan sarihiya da ta sarraha hukuncin kaza laifinsa kaza ba. Ko wanda bai san alƙalanci ba shine zai tunanin wannan. Ko ka ga baka ga wani hadisi a fili iyayenka da ya nuna cewa ai wani hukunci ya mai kaza ba, to ya za ka yi? Dole za ka yi ƙoƙari ka ɗauko waccan ayar, ka ɗauko hukuncin kaza, ka ɗauko hukuncin kaza, ka ɗauko. In ba haka ba, mun sha faɗa. A Malikiya an san dai mutumin da ya bar sallah bai ba laifi ne. Duk wanda ya bar sallah bai an san yayi laifi. Amma wanda ya kwana 3 bai sallah ba, mai hukuncinsa? An duba ba a gani ba, sai aka ɗauko shar'u man qablana. Ita kuma shar'u man qablana laysa shar'u lana illa bi dalili. Sai aka duba shari'ar waɗanda suka gabaci mu ya suka yi, sai aka kalli wani abu guda ɗaya, cewa barin sallah mutum yana sana lafiyar salo ya ƙi yin sallah kwana 3, akwai ta'addanci, akwai ta'annutanci, akwai rashin girmama Allah. Shine hukuncin. Shi yasa za ku ga a kotu an ce laifin da kai an mai suna kaza, za a ga kai a gurinka ba kaza ba da ce to ana ai kaza ne. A nan aka koya, an gane? A ce an kama ka da laifin ɓata suna ko laifin kaza, kila zagin sa kai ko kaza kai mai, saboda wannan abin a zahiri ba za ka mai suna ba, sai dai ka aro wani nau'i da ya kama da shi. Sai a ce wanda ya ƙi yin sallah akwai tsaurin ido, yana sana lafiyar sa ya ƙi yin sallah kwana 3, akwai tsaurin ido, akwai rashin girmama Allah, akwai rashin kaza, akwai rashin kaza. To wanda ya yi wannan kuma a shari'a hukuncinsa me? Sai al'imam Malik sai ya kalli a ta yi ga mutanen Annabi Salihu, Allah ya ce kada su yi, in sun ga raƙuma su batta, kan su ta sha, kan su taɓa ta, kan su taɓa ta da cutarwa, kan su shafe ta da cutarwa. Amma suka je fakaruwa ɗaya ne, amma saboda da yadda su aka ba da jam'in gaba ɗaya aka ce suka soke ta. Allah ya ce tamatta'u fi darikum salasata ayyam zalika wa'dun ghairu makdhubin. To kaga kwana ukun nan sai Imam Malik ya ga to kenan duk wanda ya irin ta'annutanci irin wannan sai a bashi kwana 3, a ce daga kwana 3 in ya wuce wannan kuma ai mai kaza. To kaga wannan ijtihadi da haka in ba baka san shari'a ba sai ga ah ta yi aya ce ko hadisi, a a ba haka hukunci yake ba. قال حدثنا إسماعيل بن توبة قال حدثنا خلف بن خليفة قال حدثنا أبو هاشم قال لولا حديث ابن بريدة عن أبيه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لولا جواب انت محذوفي ne a nan, amma amsa tana gaba. An gane? Yanzu dai ku riƙe min laulanku a gefe guda. Laula hadith ibn Buraida, Ba dan hadisin Ibn Buraida ba, daga mahaifinsa, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ya ce alqudatu thalathatun, alƙalai guda uku ne. Alƙalai guda uku ne. Ithnani fin nari, guda biyu suna wuta, ‘yan wuta ne. Wa wahidun fil janna, ɗayan kuma ɗan aljanna ne. Rajulun alima alhaqqa, alƙalin da ya san gaskiya, ya san gaskiya, faqada bihi, kuma yayi hukunci da gaskiya, ya san dama wannan abun gaskiya ne, kuma yayi hukunci da gaskiya, fa huwa fil janna, yana cikin aljanna. Ya san gaskiya ne, yayi hukunci da gaskiya, to yana cikin aljanna. Wato sai ka san wannan abun gaskiya ne, kafin nan sai kai ɗin ka san gaskiya gaskiya ce, da ita Allah ya ce sama ta tsaya, da ita ƙasar nan ta tsaya. To da wannan gaskiya kai ka san gaskiya gaskiya ce, to kuma ka zo kai aiki da ita wajen hukunci, to hukuncin ka aljanna. Wa rajulun qad qada nasi ala jahlin, da mutumin da shi kuma ya zo yau mutane alƙalanci da jahilci, ba da ilimi ba, ko da yana da ilimin, amma wannan hukuncin ba shi da iliminsa, bai tambaya ba, bai bincike ba, bai ce a tafi kotun sama ba, bai sai yanke hukunci. Yanzu kaga da ilimi shi ba da jahilci ba, amma hukuncin ne da ya da jahilci. Ko kuma ka ce kwata-kwata ma ba shi da ilimin alƙalanci, sai ya zo ya yi hukunci, fa huwa finnari, to yana cikin wuta. Wa rajulun jara fil hukumi, da mutumin da ya yi zalunci a cikin hukunci, shi ya san ilimin, kuma wannan matsalar da aka kawo mai gabansa ya santa, kuma ya san yadda zai hukunci, amma ƙila ƙanin matarsa ne, ko ɗan uwansa ne, ko sirikinsa ne, ko malaminsa ne, ko abokinsa ne, ko wani nashi ne, sai ya yi zalunci a hukuncin, fa huwa finnari, to shi ma yana cikin hukunci, yana cikin wuta. To laula ɗin nan la qulna innal qadi ijtahada fa huwa fil janna. Kaga jawabin ku yanzu? Laula, ba dan wancan bayanin da ya gabata na tsoratarwa ba, la qulna, ai da sai mu saki kai tsaye mu ce innal qadi idza ijtahada, alqali in yayi iyayensa wajen fitar da hukunci, fa huwa fil janna, yana cikin aljanna. To amma saboda jin tsoron wancan taka tsantsan din, sai dai a ce ijtihadin tsakaninsa da Allah yi, ba san zuciya, ba danna haƙƙin wani. Wannan kuwa wannan babu laifi, amma in ba haka ba akwai matsala. Babu la yahkumul Hakim wa huwa ghadban. Hukunci na alƙalanci, ɗazun nan na gama faɗa, na ce alƙalan yanzu ka ɗauki alƙalan Jigawa da na Gombe, wani alƙalin albashinsa ya kusa miliyan 1, ɗari miliyan 1, 900, 800, 700, haka haka. Amma alƙalan Kano, ka je ka bincika nawa ne, wani ko 200 bai kai ba. Yi mana, wallahi ko 200 bai kai ba. Alƙali ne sosai dai, kaga dai alƙali da kwarjini, sai shi zai iya kama ma gwamna ya mai hukunci. Amma wallahi da dama wasu alƙalan mu a jihar Kano, ka bincika albashin nasu la ya kadi yusibu. Alƙali ne kuwa, littattafan da zai je ya so ya fitar da hukunci ba shi da wannan kuɗi. Kuma kotun san ba ta kai kuɗi lokaci lokaci akan kari, sai ma a tare shi. Wannan kuɗin tare wa ake kai? Gwamnati ake mai da su ai. Duk kuɗin da aka ci tare ba alƙalin yake sa aljihunsa ba, can ake mai wa ai. Komai aka rubuta haka na wannan kuɗin tattara ake mai da su wajen gwamnati. To ma baya kai kuɗi, sai a canza mai guri, sai ya samu matsala. Dole sai yana yi, yana kwarfowa, yana miƙawa. Amma albashinsu yana cikin yanayin mai tsanani.
Ga ko ba komai, ga tsoron Allah da ya sa wa kansa, kai ci da iyalinsa da haramu, kai kaza, kada ya kaza. To nawa ne albashin nasa? Kuma in kullum kullum zai zo lokar gama, yanzu yana nan aka kai shi karamar kuma kaza, daga nan aka kai shi kaza, da ya zai idan motarsa zai hawa, man nawa zai sa mata? In taya zai hawa da ƙarin. To saboda haka akwai abubuwan da za ka kalla wanda kuma gwamnati ta sani ba, sai an zo an fitar da rahoto an gaya ita gwamnati komai, sai an mata terin sannan za ta yi. Kaga akwai matsala. To dan Allah, nawa albashinsa? Ya je wannan kotun ya gama, daga nan ya wuce da ya je. Kuma yanzu na gaya muku, ko kana malamin islamiyya, wannan ya kawo ƙara, wannan kai za ka ce kai naka ji da ko wanda ya ƙada mun nan. Ai ba so suke ai abun ba, ba wanda yake so, ba wanda yake so. Ballantana ko malamin unguwa ne kai ko limamin unguwa, wannan ta kawo mijinta, wannan ya kawo matarsa, wannan cika ku dai gaskiyar magana, kai ni wani in zaka sake ta, ka sake ta, saboda ka samu sa'ama. Amma alƙali bai cewa ka sake ta, bai faɗin haka. In ya ji wannan, ya ji wannan, ya ji wannan, wani rikicin, ai kaza, ai abubuwa da yawa. To shi yasa ake so a bawa alƙali abinci lafiyayye, a bashi gida lafiyayye. To alƙalinmu da ya ban nan, gidansa aka haura aka ɗauki mai waya. Alƙalinmu na nan garin, gidansa aka ɗauki, a gida muka aka je aka ɗauki mai wayarsa. Kaga shi kenan, gidansa da yake zaune wanda lokal government ta gina ko ta bashi. To an alƙalin ma to yaya? Kaga akwai tunani da abubuwa da in za ka kwata kwata akwai matsala. To kai ne in kawai sani ba, sai ka ci cewa kaza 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 kaza. Ka je kotunan ka ga yadda suke mana a galabaice, gidan su da ƙofofin su tun da aka gina su na farkon ne aka yi da yanayin abin yadda yake shi ne. To kaka to yi to haka ake yi, ka gani? To sai duk limami yanzu misali a Saudiya, in mutum zai yi limanci, ko ni za a iya ba limanci ko na wani masallaci ne, amma mafi yawa za a ga a mafi yawan lokaci sai balarabe ne yake zama, sai dai baka fata ya zama, saboda su akwai kabilancin son fatar su da yaran su. Sai dai ni in zama na'ibi ko in zama liman na biyu ko na oho, amma dai zai wahala a bani na farko. To in an bani ma albashin mai wanda yake zuwa yana naddafa ma, wanda yake naddafa masallaci, albashinsa ma ya mai yawa, ba zai cinye shi ba bayan ba da guduma da shauransu. Duk limami an ɗauki mai nauyi. Limaman harami kuma in za su yi, daga lokacin da su rubuta huɗu ba, to matarsu ma ba ta zuwa kusa da su. Duk wani abu da zai ba su tashin ko ɗaukar waya ko wani abu baya, saboda huɗu ba tana da wani saƙo. Amma ina wani magana ma, wani magana wata ba kai kada wani. So wanda in zai je ko matarsa ba su ta zo kusa da shi, kar ta ɓata mai rai, ya fito ya zo ya huɗu ba, saboda yana wakiltar Allah, yana wakiltar manzo Allah, yana innal hamdalillah. To yanzu ya fita daga sunansa ya koma saƙon Allah kai tsaye yake bayarwa. Amma lokacin da ake huɗu ba, ina ma wani ya gane me yi larabcin huɗu ba? Ai ba irin larabcin magana ba ne. Tsarin larabcin huɗu ba, tsarin yadda ake huɗu ba, ba tsarin yadda ake karatu ba ne. To kowa ba ta masa ta je ba. In kuwa aka ce alƙali ne kai ko malam, dama da malamin makaranta da limami da alƙali da likita da injiniya, waɗannan mutanen guda biyar ba a wasa da su, komi nasu ma da banki, saboda kuɗin da ake mare musu da lafiyarsu da kula da komi nasu. To sai aka ce alƙali kada ya yi hukunci yana cikin fushi. Sai malamai suka ce wa yulhaqu, ana iya riskarwa min zalika bil ashiya, daga cikin wannan ana riskar da abubuwa da yawa. Ba a san alƙali yana cikin fushi ya yi hukunci. Ba a san lokacin da yake cikin farin ciki ya mai tsanani ya yi hukunci. Ba a san lokacin da ya ci ya ƙoshi ya danasha ya yi hukunci. Ba a san lokacin da ta kojulo ya akyakira ya gusau yunwa ta kama shi, ba a san ya hukunci. Ba a san lokacin da ya ji duka ba kuɗi a gidansa ko na abu ya yi.
Ya yi hukunci. Ba akwai, wallahi akwai abubuwa da yawa da alƙali bai dace. Shi yasa za a ga za a iya zuwa alƙali ya ce ya ɗaga shari'ar. So da a yanayin kai kuma ka ce ka ji zalunci, ai ƙasar nan sai hankali, kai kuma baka da uzuri, baka da tunani. In yi ma wannan hukunci akwai matsala, ko dai kai baka da matsala, shi zai faɗa, waye zai zo ya faɗa wata jahannama kawai don ya faranta mare. Ya ga a wannan yanayin, a situation ɗin da yake, bai dace wannan hukuncin ba, musamman me ran da za a yanke hukunci. Me yasa za ga alƙali, da alƙalin da ya rubuta da biro ya yanke hukuncin kisa, me yake wa biron? Kar ya yanke shi ke. Duk lokacin da kotu aka yi hukuncin kisa, biron me ake mai? To ka je ka tambaya me yasa in aka yanke mutum hukuncin kisa, biron daga nan baya ƙara aiki, ake karya shi. Shi yasa akwai yanayin da za a yi, to ba ruwan ma kowa da kowa, yanayin yadda mutum, saboda alƙalanci akwai abubuwa da dama, wato riga ce za ka ara ta hukunci ka yi. In ba haka ba ka ba a ganin masu yin bulala na kotun nan, kowace kotu in ka je za ka tafka tafka ne, ka yadda ka san ba faɗi haka ake samu tafka tafka. Saboda shi alƙalin kila ba wani ba ne ba, in wani ya daga sai dan fara shi da ƙasa. To amma tun daga wannan kuma hukuma ce, kuma kowa ya sai ya miƙa wuya, alƙalin komi ko ka haife shi shi zai yi. Kuma shi alƙali ba ruwansa da wai girmama ka, a'a, sunanka gaya zai kira, ko ba wani ruwansa da ko limamin gari ne kan abin da ya shafi wannan a can ba ne ko a wani guri. Amma matuƙa an fara shari'a, to ai shi ne duk daga ciki kaga zo ka ce ya kira sunan man, a to ya zai yi? Ai shi ne adalcin. Ai in ya fara girmama shi, to akwai alamar zai san zuciya kenan. Kuma mafi yawan lokaci a shari'a in kaga alƙali na ta yaban mutum, yana ta yaban kaza, to akwai Allah kana da matsala. Kwarai kuwa, duk shari'a, ƙwarai kuwa, ai duk shari'a da ta fara da aka yi ta tura ma gaskiya, aka yi ta tura ma, to a ƙarshen ka kiyaye shi. Kuma duk shari'ar da kai kake ganin kamar ba za ka yi nasara ba, ana ta jefa maka kaza, ana ta jefa, a ƙarshe kuma ka za ka yi nasara. An gane? Da wannan nan yanunnuka ba a son mutum ya zo ya yi hukunci a cikin wannan yanayi. Babu la ya hukumu al-hakimu huwa ghadbanu, kada alƙali ya hukunci yana cikin fushi. قال حدثنا هشام بن عمار ومحمد بن عبد الله بن يزيد وأحمد بن ثابت الجحدري قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الملك بن عمير سمع عبد الرحمن بن أبي بكر عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يقضي القاضي بين اثنين وهو غضبان. Kada alƙali ya hukunci tsakanin mutane guda biyu alhali yana cikin fushi. فقال هشام في حديثه: لا ينبغي للحاكم أن يقضي بين اثنين وهو غضبان. Bai dace alƙali ya hukunci tsakanin mutum biyu bai da cikin fushi. Babun qadiyatul Hakim la tuhillu haraman wa la tuharrimu halalan. Wannan shine abin da ya kamata a gane. Da dama da dama mun jahilci wannan abu. Shi fa hukuncin alƙali ko hukuncin kotu baya halatta abin da yake haramun ne, ba kuma ya halatta abin da baya haramta abin da yake halal. A ce a ai kotu ta yi hukunci, tunda ta yi hukunci yake ne, eh, ta yi iya nata ba, amma kila ai hukuncin kuskure ne. Wato kamar yadda idan a malamin zaɓe ya ce wane ya ci, ya zama doka, ai ba dole ba ne idan ya sani ya cinye zato shi ya ci. Ko ka ce to ai malamin zaɓe ya riga ya sanar. Eh, to abin da ya bayyana gare shi kenan. Akwai abin da dukkaninmu muna iya kallo me ba daidai ba ne, ƙila shi bai gani ba, ko kuma wani dalili yasa ya faɗa ya ce ya ci. To haka dan kotu kaka zo ka ce to ai kotu aka je ta yanke hukunci. Eh, ita ɗin ba kotu ai ba Allah ba ce. Idan alƙali ya tashi yanke hukunci, hukuncinsa dan ya yanke shi akan kuskure baya gwada kuma daidai ne fa. Hukuncin alƙali baya tabbatar da wannan abin halal ne saboda ni ne yanke shi, kuma baya tabbatar da wannan abin haramun ne saboda ni ne yanke shi. A'a, alƙali ya yanke hukunci ne bisa ga abin da ya bayyana gare shi. An gane da kyau? To. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا وكيع قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أم سلمة عن أم سلمة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنكم تكتسمون إلي. Anan kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa, kaga dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi kuskure ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare shi daga yin kuskure, Allah ya tsare shi sallallahu alaihi wasallam. To amma ya faɗi wannan magana dan ni da kai ta yi mana amfani, dan ta yi aiki akan alƙalin garinmu ko alƙalin garinku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum taktasimuna ilayya, ko kuna yin saɓani, kukan yi husuma, a kawo rigima a gabana. Wa inna ma ana basharun, ni dan adam ne, sifar halitta ta ta dan adam ne, amma darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta wuce dan adam, ta wuce ko ma'ana ta wuce dan adam, ta fi kowane dan adam daraja. Manzo Allah ya fi kowane dan adam daraja, ya fi kowane mala'ika daraja, ya fi kowace halitta daraja, ya fi kowa matsayi a gurin Allah, ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa kyau, ya fi kowa kyauta, ya fi kowa kyan hali, ya fi kowa ibada. Amma sifar halittarsa a jinsin mutane yake. Wala alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd, me yiwuwa ɗayan ku alhana bi ma'ana ablaga, afsaha, ya fi iya zance, ya fi iya kawo makura wajen bayani, sai in ɗauka shine mai gaskiya, sai in hukuncin bashi, alhalin shi mai gaskiyar akwai wanda ba zai nan cikin nan aka ce wani ya tashi magana ba zai iya yi ba, mutane za su yi mai arwa, zai kwarjini ya kasa magana. To haka kuma in aka je kotu ga mutane aka ce faɗi, wani sai fashi ma da kuka, sai a ɗauka ba haka ba, ko wani ya zo ya kasa magana. To shi kuma wannan akwai iya zance, akwai balaga da fasahar bayani, sai ya bayani, sai na ɗauka bayanin nan nashi shine mai gaskiya, sai na hukunci na bashi, alhalin ga mai gaskiya can ya kasa bayani. To ya sani fa yankin wuta na bashi ya ci, kuma wannan bai halatta wannan abin, alhalin haramun ne, ya zanto wannan hukuncin ya halatta shi ya zama halal saboda ni ne. A'a, ni na yi hukunci ne kan abin da ya bayyana gare ni. Kenan da wa ake? Da masu kawo ƙara, ku ji tsoron Allah. Da wa ake yanzu? Da lauyoyi. Amma dokar ƙasa ta ba da in mutum ya laifi, kowane irin laifi ya yi, dole alƙali ya tsaya mai, musamman laifi irin manya-manyan zunubai. Idan ba lauya, in ba lauyan da zai tsaya mishi, ai ba ma za a yi mai hukunci ba. Dan kawai wani ya zo ya ce yanzu ya kisan kai a samu wani kare shi, to ai abin da ya sa kai kwata-kwata ba karanci shari'a ba, ai nan dan ai mai adalcin, ai ba yadda za a yi kuma a ce ba kisan kai yi ba. Lauyan fa abin da zai tashi ya kare shi, i kare shi zai. To amma ba kare shi ba, gwamnati za ta samu mai ita za ta yi mai hukuncin kisan, kuma ita za ta samu wanda zai kare shi akan kai baka san shari'a ba, shi yasa kake faɗan haka. Saboda haka lauyoyi su ji tsoron Allah, ba a irin wannan hukuncin da ke magana ba, a irin hukuncin da sun san ga wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala Allah ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd, me yiwuwa ɗayan ku ya fi kaiwa makura, ya fi balaga da fasaha bayani wajen hujjarsa, min ba'din, sama da ɗayan. Wa inna ma aqdi lakum ala nahwi mimma asma'u minkum, ni fa zan yi maku hukunci ne gwargwadon yadda na ji na fahimta da gurin ku. Faman qadaitu lahu min haqqi akihi shay'an, wanda ne mai hukunci da haƙƙin dan uwansa da wani abu na bashi, fala ya'khudhu, kada ya karɓa. In ko ya karɓa, fa inna ma aqta'u lahu qita'atan minan nari, to wallahi na yanka mai yankin wuta, ya ti bi yawmal qiyamati, kuma ranar kiyama sai ya zo da shi. Da haka yi sani. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشر قال حدثنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما أنا بشر ولعل بعضكم أن يكون ألحن بحجتي. Ni dan adam ne, mai yiwa ɗayanku ya fi ɗaya alhana, ablaga, afsah, ya fi iya bayani, ya fi iya kawo makura wajen bayani da hujjojinsa, min ba'din, sama da ɗayan. Faman qadatu lahu min haqqi akihi qita'atan, wanda ne yankan mashi haƙƙin dan uwansa, fa inna ma aqdahu lahu qita'atan minan nari, na yankan mashi yankin wuta, ya ci ko ya bari. Babun Man idda'a ma laysa lahu wa qasama fihi. Wai babin da ya zo na wanda ya da'awa abin da ba shi da shi, ba naka ba ne, kai ka san ba naka ba ne, kuma kai da'awan naka ne, har ma kake husuma akai, kake husuma akan haka. قال حدثنا عبد الوارث بن عبد الصمد ابن عبد الوارث ابن سعيد أبو عبيدة قال حدثني أبي قال حدثني أبي قال حدثتني حسين بن ذكوان عن عبد الله بن بريدة قال حدثني يحيى بن يعمر أن أبا أسود الديلي حدثه عن أبي ذر أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من ادعى ما ليس له, wanda ya da'awa abin da ba shi da shi, abin da ba nashi ba, falaysa minna, baya tare da mu, falaytabawwa maq'adahu minan nar, ya tattalin masaukin sa wuta. قال حدثنا محمد بن ثعلبة بن سوار قال حدثني عمي محمد بن سوار عن الحسين المعلم عن مطرق الوراق عن نافع عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أعان على خصومة بظلم, wanda ya taimaki wani akan wata husuma da zalunci, aw yu'inu ala zulmin, ko ya taimako akan zalunci, lam yazal fi sakatillahi hatta yanzi'a, ba zai gushe ba a cikin fishin Allah har sai ya ciru daga wannan abin da yi. Babun albayyinatu alal mudda'i wal yaminu alal mudda'a alai. Babun da ya zo na idan aka kai ƙara, wanda ya kai ƙara ya ce wane ya cinye min kuɗi ko wane ya yi min kaza, sai a ce kawo hujja. Shi kuma ita kuma rantsuwa tana kan wanda wa wanda ya ƙara, kuma wanda aka kai ƙara dai. Shi wanda ya kai ƙara, me hujjar ka? Gata. To kai kaji, a'a, ba haka ba ne. Ya ba haka ba ne? Ga hujja. To rantse. An gane? Yawa. قال حدثنا حرملة بن يحيى المصري قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أنبأنا بن جريج عن أبي مليكة عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم, da za a ce mutane kowa a bashi da'awarsa, ma'ana kawai da za a biya wa mutane kawai da kowa ya kawo ƙara, wannan ne ya ƙwace mashin, a ce to kai ba shi mashinsa, wannan ne ya kaza, to kai ba shi kaza, wannan masallacin ni na gina shi, to ku ba shi masallacinsa, a matsala za a samu. Ladda nasu dima'a rijalin wa amwalahu, ai da da dama mutane sun yi da'awar jinin mutane da yawa da dukiyarsu, da wani sai ce wannan ne ya kashe mun dan uwa, shi ma kashe shi. A kawai wannan motar da ya hau ta wace da kuɗin nasa, kai ba shi motarsa. Walakin to sai dai ba haka shari'a take ban. Ka zo ka ce kaza, sai a ce to madalla shine, to sai a kira shi. Al-yaminu alal mudda'a alai. Kai wane ne ya ce motarsa ce kake hawa? Ni kuma eh. Sai a ce to kai da kace kawo hujja. Sai a ce to kai kuma ka rantse ka ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa mota ta ce ba ta shi ba. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع وابو معاوية قال قال حدثنا الأعمش عن شقيق عن الأشعث بن قيس قال: كان بيني وبين رجل من اليهود أرض, tsakanina da wani bayahudi muna da wata gona. Fajahadani, sai muke musu tsakanin ni na ce gona ta ce kuma tawa ce, shi kuma ya ce gonarsa ce tashi ce. Faqaddamtuhu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na kai ƙarar shi wajen ma'aiki tsira da mace Allah su ƙara tabbata gare shi. Faqala li rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki ya ce hallaka bayyana, halaka na da hujja? Qultu la, nace a. Qala lil Yahudi ahlif, ihlif, ihlif. Dan Allah sallallahu alaihi ya ce da bai Yahudi to kai ka rantsi. Wanda ya kawo ƙara hujja zai bayar, to ba shi da hujja, to yanzu kai kai rantsuwa ka kare kanka.
Fa qultu, sai nace, idan ya halifu fihi fa yadhhabu bi mali. Ai ya Allah, wannan fa ba musulmi ba ne, shi bai san wata darajar rantsuwa ba, wallahi sai ya rantse kuma ya tafi da dukiyata. Fa anzalallahu subhanahu, sai Allah ya saukar da innal ladina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila ila akhir aya. Saboda haka baka da yadda zaka yi ba haka ba. In ka kai ƙara, ina hujjarka? Shi kuma wanda aka kai ƙara sai ya kare kansa, yi rantsuwa. Amma kuma akwai lokacin da ake haɗawa da rantsuwa da hujja. Ya danganta, nan an faɗa ne kawai a haka, amma ya danganta, akwai lokacin da ake haɗa rantsuwar da hujjar. Da haka dai danganta yake. In za ka yi hukunci, to dole ne ya zanto an kula da waccan ƙa'idar. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.